Yadda za ka samu kuɗi a online a kowane rana a cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna YMD Hausa TV. A kamar yadda kuka sani, wannan channel ta YMD Hausa TV channel ce saba kawo mana hanyoyin samun kuɗi a online. So a yau yana ɗauke mana da wani platform mai matukan amfani, wanda wannan platform ɗin zai baka dama ka rinka samun kuɗi a kowane rana kana turawa cikin account ɗinka cikin sauƙi. Wannan sabon platform ne, kuma a bisa dukkan alamun platform ɗin nan zai daɗe ana amfani da shi. Idan kuka la'akari da platform na Firebig, wannan platform ɗin ya ɗauki akalla wajen wata 3 yana aiki, kuma har yanzu yana aiki, kuma muna nan muna cire kuɗi a cikinsa. So wannan platform ɗin ma yana kyautata zaton zai ɗauki irin wannan dogon zangon ɗin. So kamar yadda kuka sani kuma, channel ɗin mu ta saba kawo muku bidiyoyi masu matuƙan amfani. Saboda haka wannan bidiyon ma yana da matuƙar amfani, ka tsaya ka ga bidiyon daga farko har ƙarshe. Zan nuna mana yadda ake rijista da kuma yadda ake a fara aiki da wannan site ɗin cikin sauƙi. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye mu shiga bidiyon don ganin yadda ake a rijista da wannan site ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi, in ka danna link ɗin zai kawo ka wannan fiska. Kamar yadda kuke gani, za mu ajiye muku link ɗin a description. Idan muka ce description, shine in ka danna sunan bidiyon, kana danna za ka ga inda na ce ga link ɗin, kana danna link ɗin zai kawo ka wannan fiska inda za ka yi register. So dan uwa, kafin mu fara bayanin yadda ake register, idan baka yi min subscribe a channel ɗina baka, taimaka ka danna min subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa ka zaɓi wata yadda da zarar na ɗaura sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. So ku taimaka ku danna min liking, domin liking shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shirye. So kamar da kuke gani, abu na farko za ku kalle shi a wani kalan yare daban, ba yaren English ba. So zan nuna mana za a yi register da kuma da za mu yi da shi yaren English a fara aiki da shi. So da farko yana kawo ka, za ka zo ka danna nan gurin mai alaman +1 ɗin nan, za ka nemo code na ƙasanka. So ya nuna ma za ka nemo duk ƙasan da kake, sai ka nemo code na ƙasanka. Ni da ya ce ina Najeriya, so zan nemo code na Najeriya kenan. So gashi kamar da kuke gani. So gashi kamar da kuke gani, na danna nan ya zawo code ɗin Najeriya. A nan sai ka sa number wayanka. In ka ga dama ka cire zeron farko ko ka sa zeron farko, ka tabbatar ka sa number wayanka wanda kake aiki da shi dai. So nan sai ka zo ka sa password ɗinka, nan kuma sai ka yi confirming na password ɗinka. So a nan gurin abun da za ka yi, za ka zo ka danna wannan alama. In ka danna wannan alama, za su turo maka message na wani code guda huɗu daga layin da ka saka a nan, sai ka zo ka sa wannan code ɗin a nan. Nan kuma za ka ga invitation code ne, ba ruwanka da shi, wannan ba sai ka taɓa shi ba. Kana gama sai ta wa'annan, za ka zo ka danna nan inda aka sa register. Kana danna inda aka sa register, shikenan register ka zai yi. So already ni na riga da na yi register kuma ina aiki da wannan site ɗin. Yanzu kai tsaye zan yi login na shiga account ɗina in nuna muku duk yadda wannan site ɗin yake aiki. So kamar yadda kuke gani, gashi yanzu na yi login na shiga account ɗina. Zai kawo ma wannan fiska. Idan ya kawo ma wannan fiska, za ka zo ka danna nan haka, za ka tsaya ka karanta, sai ka danna nan haka. So bayan ka danna nan haka, abu na farko abun da za ka yi, za ka zo ka danna nan domin ka mai da shi yaren da kake so, wato English kenan. Sai ka danna shi haka. Kana dannawa ga English nan, sai ka danna haka. So kana dannawa zai mayar maka da shi yaren English. Kuma ga gashi nan ya koma English kenan kamar yadda kuke gani. So bayan ka mai da shi yaren English, a nan za ku ga wannan platform ɗin gaskiya idan ka tsaya ka mai da hankali a kai, za ka samu alheri sosai a cikinsa. So za ku ga gashi nan, nan za ku ga inda mining ku suke, nan za ka ga inda za ka yi recharging, nan za ka ga wajen withdraw, nan kuma inviting code. So za mu fara da nuna muku inda za ku ɗauki link ɗinku ku yi share domin kuma ku amfana, saboda idan kai share, za ka zo ka danna nan, in kai share wani ya register da link ɗinka, so kai ma za ka samu wani bonus idan har yi recharging ya fara aiki da shi. So nan za ka zo ka danna, ka danna nan haka, kaga ka yi copy ɗin link ɗinka kenan, nan kuma invitation code ɗinka ne. So already za ka ga level 1 za ka samu 10% na abun da mutum ya yi, level 2 za ka samu 5%, level 3 za ka samu 2% kamar yadda kuke gani. So gashi nan ne za ka copy link ɗinka ka je ka bayar. So idan muka dawo baya, so za ku ga cewa ga wajen recharge. To amma me kafin ka recharge akwai buƙatan ka je kai setting payment password, wato password ɗinka da idan ka zo withdraw ko ka zo abun nan dole za ka yi amfani da shi. So za ka zo ka danna nan gurin haka. In ka danna da ka sa me ɗin nan my. So abun da za ka yi na gaba, nan za ka kalla team ɗinka, nan za ka zo ka sa wallet address ɗinka. So abun da za ka yi da farko, za ka zo ka sauka nan ka danna wajen setting. Idan ka danna wajen setting haka, za ka ga ga username ɗinka, ga kuma in kana so ka updating na password ɗinka, nan kuma za ka zo ka yi update payment password. To abun da za ka yi a nan shine kawai wannan update na payment password ɗinka. So nan kuma in ka manta password ɗinka ne, za ka zo ka danna nan ka yi forgot password ɗin kenan. So already ga shi, sai mu zo mu danna nan haka, sai mu yi updating. To abun da za ka yi a nan, za ka sa password ɗinka. Kun ga In ka sa new password ɗinka, nan ma ka tabbatar ka sa shi, sai ka yi confirming, shikenan password ɗinka zai hau na payment kenan. So shikenan ka sa shi. So bayan ka sa password ɗinka na payment, ka gama da wannan gurin. Abu na gaba abun da ya rage maka shine kawai sai ka zo ka danna nan gurin home ɗin nan. So in ka danna gurin home, za ka zo ka danna nan inda aka sa recharge. In ka danna nan inda aka sa recharge, so zai nuna maka. Kun gani, already dama na riga na yi recharging ɗin $50. Za ka kalli available balance ɗinka a nan. So za ku ga TRC20 ne a wallet address ɗinsu. So za ka zo kana sai ka danna nan haka, sai ka rubuta adadin abin da kake so ka sa. Misali, in kana so ka sa $100, in ka sa $100, za ka zo ka danna nan inda aka sa recharge. So za ka ga masu ma bayani. Bayan ka yi, ka danna submit, za ka kalla kuɗin ka zai shiga. So sai ka danna inda aka sa recharge haka. So in ka danna inda aka sa recharge, kan ga gashi nan, ga $100, ga wallet address. So abin da za ka yi, za ka zo ka danna nan haka, ka copy wallet address ɗin kenan, sai ka je ka turo USDT ka. Idan za ka tura USDT 100 ne, so dole za ka tura 101 saboda za a caji su USDT 100 ya shigo ma cikin nan kenan. So bayan ka tabbatar ka je ka tura USDT ka 100, in ma 50 ne, minimum ɗinsa shine dala 50. Bayan ka saka, za ka zo ka danna nan inda aka sa finish, sai ka danna nan inda aka sa confirm, sai ka jira yan wasu yan mintuna kaɗan, za ka ga sun sama kuɗinka a balance ɗinka. So in ka ga kuɗinka a balance ɗinka, kamar yadda yanzu zan nuna maka nawa, idan muka dawo baya muka danna kan wallet, so kun ga gashi nan, za ku ga nawa, ga dala 50 nan. So zan nuna maka inda za ka je ka sayi miner ka fara aiki da shi, da kuma idan ka tashi kana so ka yi withdraw. So idan ka zo ka danna nan, za ka ga minonin su. In ka zo ka danna nan, za ka ga miner ɗin dala 50 shine za ka rinka samu dala 5 5 a kowane rana har tsawon kwana 20. Wannan kuma gashi na dala 100, za ka rinka samun dala 6 6 kwana 45. Nan za ka ga kwanakin nan, za ka ga abin da za ka rinka samu. So za ka kalle su dai, ga sunan har ƙarshe. Idan ka zo ka kuma ka danna nan, nan ma za ka ga wasu minonin ne. So za ka kalle su a nan gurin ɗin kamar yadda kuke gani. So already bayan ka gama kallon minonin, ka gama abin da za ka yi, za ka zo ka danna nan gurin inda aka sa a pay ɗin nan, gashi nan kamar da kuke gani. So ni yanzu zan saka na dala 50, sai yanzu zan danna shi haka. So yanzu gashi kamar da kuke gani, idan na zo na danna nan inda aka sa pay ɗin nan, na danna shi haka, so zai kai ni inda zan saya. Kun ga gashi nan, nan ya nuna mini dala 50 za ta yi kwana 20, ga kuma abun nan da zan rinka samu, gashi income ɗin da zan samu da sauransu. So kawai sai ka zo ka danna nan inda aka sa confirm ɗin nan, sai ka danna shi haka. So kana dannawa anan, zai ce ka sa password ɗinka da kake a withdraw ɗin USDT ka. So za ka sa password ɗin anan kamar da kuke gani. Yanzu zan saka password ɗin sai in saya. So kamar da kuke gani, yanzu gashi nan na sa password ɗin haka. So kun ga yanzu gashi nan ya riga da ya sayi. Kun ga gashi na danna haka, yanzu gashi nan ya riga da ya sayi. Kuma za ka ga nan a rubuta open mining. To ni nawa kun gan shi yanzu yana running kenan, yana yi. So kana danna nan, zai nuna maka inda za ka yi confirming. Kana confirm, shi kenan za ka ga ya fara mining. Za ka ga ga time anan yana kirga maka daga lokacin da ka fara, daga lokacin da zai tsaya. In ya tsaya 24 hours, daidai time ya tsaya, za ka zo ka sake dannawa ka buɗe shi ya ci gaba da yi. Duk 24 hours za ka zo ka rinka dannawa kana buɗe shi yana ci gaba da yi. So idan kana so ka yi withdraw, za ka zo ka danna nan gurin, ka danna home. Idan ka danna home, za ka ga sanarwar suke, sai ka zo ka danna nan inda aka sa withdraw. So kana danna inda aka sa withdraw a nan, za ka saka adadin amount ɗin da kake so ka cire. Kun ga minimum withdraw dala 1, sannan kuma a 24 hours ne zai rinka shiga, sannan kuma suna cajin 50% na abun da ka cire. Sannan kuma withdraw ɗin su ba a yi ranar Asabar da ranar Lahadi, daga Monday to Friday shine ranar withdraw. A nan za ka zo ka sa amount ɗinka, sai ka je ka yi withdraw. So kamar yanzu yadda kuke gani, yanzu ni na sayi miner ɗin kenan, na fara aiki da shi. Yanzu gobe daidai time da na saya, kawai ina so zan zo saka na yi withdraw ɗin USDT na. TRC20 ne ake yin withdraw. Sai kuma inda za ka saka wallet address ɗinka idan kai withdraw ya shigo maka, za ka zo ka danna nan gurin. So in ka zo ka danna nan gurin, za ka ga inda aka sa bind wallet address ɗin nan, za ka zo ka yi bind ɗin, za ka zo ka linking ɗin wallet address ɗinka kenan. So TRC20, kaga gashi nan TRC20, za ka je ka kwafo wallet address ɗinka na wata exchange ɗin na TRC20. Yanzu bari in je in kwafo wallet address ɗina yanzu in saka ku gani. So gashi yanzu na ɗauko wallet address ɗina na TRC20. Ku yi amfani da na TRC20 saboda charges. So gashi kawai sai yanzu in danna nan haka. Gashi nan. Sai yanzu ni sai na pasting ɗinta. Bayan na pasting ɗinta, gashi sai yanzu in danna nan na yi confirming. So kun ga yanzu gashi shikenan, ta riga da ta hau kenan wa wannan wallet address. In na tashi ne withdraw, kawai ciki za a je a saka mini ita, bani da wani case.
So kamar yadda kuke gani yanzu, shikenan yadda ake a rijista da kuma yadda ake a fara aiki da wannan site ɗin kenan a cikin sauƙi. So duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyo ɗin.